Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Za ku kalli labaran mujallar Matashiya na yau Litinin 7 ga watan 9 shekara ta 2020 miladiya. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi holan masu laifuka daban-daban a helikwatar rundunar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Sanusi Buba ya bayyana cewar sun samu nasarar kama masu garkuwa da mutane da 'yan fashi da makami da barayin shanu har ma da masu satar ababen hawa da 'yan damfara. Cikin mutanen da aka kama kuwa akwai waɗanda ake zargi da hannu wajen aikata fashi da makami da garkuwa da mutane. Akwai wani mai suna Abdullahi Sani, mazaunin garin Yankara a ƙaramar hukumar Kankara, da ya kasance guda cikin jerin yaran mutumin nan Adamu Alero, wanda rundunar 'yan sandan ta bayyana shi a matsayin rikakken ɗan ta'adda har ma take neman sa ruwa a jallo. Haka kuma akwai wasu Abubakar Ashiru da Babangida Yahaya, sai Abubakar Ibrahim da Ibrahim Jibo, sai Labaran Sule, waɗanda ake zargin suna aikata muggan laifuka a ƙananan hukumomin Kankara, Dutsen Ma, Ɗan Musa, ƙaramar hukumar Kurfi da kuma ƙaramar hukumar Safana. Rundunar ta ƙwato muggan makamai ciki har da bindiga ƙirar AK-47, sai maƙudan kuɗaɗe da tsabar kuɗinsu ya kai naira 990,500. Kwamishinan 'yan sandan jihar Sanusi Buba ya ce suna gudanar da bincike akan mutanen da aka kama ake zargin su, kuma za su gurfanar da su a gaban kotu da zarar sun kammala bincike. Wasu mutane sun rasa ransu yayin da wata mota ta yi hatsari ta kama da wuta a yammacin jiya Lahadi. Lamarin ya faru ne akan titin Ihiala zuwa Onitsha na jihar Anambra. Mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar, Kamal Musa, ya tabbatar da faruwar lamarin, wanda ya ce har yanzu ba a kai ga gane adadin mutanen da suke cikin motar ba, saboda yadda wutar ta ƙone su baki ɗaya. Ya ƙara da cewa lamarin ya faru ne sanadin gudun wuce sa'a, wanda al'amarin ya sa tayar motar ta fashe yayin da suke tsaka da gudu a kan titi. Lamarin da ya sa motar ta yi hatsari daga bisani kuwa ta kama da wuta. An yi kira ga 'yan jaridu masu tasowa da ma waɗanda suke a ciki da su kasance masu kawo labaran da za su kawo zaman lafiya don ci gaban al'umma. Ƙwararren ɗan jarida kuma babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar, shine ya bayyana hakan a cikin shirin 'yar cikin gida da ake tattaunawa da 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida a Matashiya TV. Malam Abba Anwar ya ce akwai abin takaici ganin yadda wasu suke gudanar da aikin ba tare da ƙwarewa ba, wasu ma suna shiga cikin aikin ba tare da sun karanci fannin ba ko kuma sun koyi aikin.
Tun a aji za a koya maka cewar za ka je ne ka bauta wa al'umma. Za a ce maka za ka je ne za ka zama kai ne idan al'umma a wajen hukumomi, za kuma ka zama kai ne idan hukuma a wajen al'umma gurin sanar da al'umma manufofi da tsare-tsaren gwamnati. Ka tafi da wannan. Kuma za ka je ne ba a matsayin cewar ani daman wani ni ba na son sa ba, kuma yanzu shine shugaban ma'aikata kaza, bari in je in lalubo abin da yake mara kyau in zo in a'a. Wannan ba naka ba ne wannan. Shi suna Allah ne kawai zai baka. Ka je ka yi aikin ka, kayi suna baka suna ba, ka dai kayi aikin ka, kayi abin da ka ga shine daidai kayi, kuma kayi abin da ka ga ya kamata kayi. Suna ba dole ba ne. To amma yanzu sai ka kawai mutum ya zo kawai gashi kamar ba zan ce a titi ba, amma wataƙila ka ce kawai ga mutum a titi ya zo kawai, hai ku zo ku zo ku zo ku zo ku yi mana aikin jarida, a mun buɗe wani sabon gidan rediyo ko mun buɗe wani sabon gidan waye, kawai muna so mai suna irin a ce kai su wani shegu ne, ai su wani ai inda su a cikin al'umma, kai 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 kai, shi ke sai ku ɗauko mutane kawai, yaro ko kuma yarinya bata ma san ma yadda za ta faɗi sunan Nelson Mandela ba misali.
Ya ƙara da cewa a kowane lokaci ana buƙatar 'yan jarida su kasance suna kawo labaran da za su kawo zaman lafiya don ci gaban al'umma, saɓanin labaran da wasu suke kawowa domin neman suna a wajen jama'a. Malam Abba Anwar ya shawarci kafafen yaɗa labarai da suke gudanar da bita akai-akai don ƙara bawa ma'aikatansu horo ta yadda za a tsaftace aikin, musamman a wannan lokaci da ake gudanar da aikin jarida a yanar gizo da kafafen sada zumunta. Masu kallon mu, kada ku manta labarai kuke kallo daga nan mujallar Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan lamba 08096399266. Kafin labarin ya ci gaba, ku Karɓi wannan saƙo. To barkanmu da dawowa. Har yanzu dai mutane na kokawa dangane da tsadar kayan masarufi da ya addabi al'umma a Najeriya. A 'yan kwanakin nan ne dai aka samu hauhawar farashin kayan abinci da sauran kayayyakin amfanin yau da kullum a faɗin ƙasar. Ana tsaka da haka ne kuma gwamnatin Najeriya ta ƙara farashin man fetur, wanda ya sa a yanzu 'yan kasuwa ke siyar da litar mai kan kuɗi sama da naira 160, saɓanin a baya da ake siyar da litar man a naira 145. A makon da ya gabata ne dai kuma farashin wutar lantarki ya ruɓanya, wanda hakan ke ƙara sa kayayyaki na ƙara tsada a kasuwanni. Jama'a na kokawa dangane da yadda al'amarin ke neman gagarar talaka, musamman a wannan lokaci da mutane da ba su daɗe da farfadowa daga hutun dole na cutar corona wadda ta sanya zaman gida a dole a wasu jihohin Najeriya ba. Ko da yake idan aka yi duba ga yadda farashin kayan ke tashi tun kabannin tashin man fetur da wutar lantarki, za a ga cewa hakan ba shi da alaƙa da tashin farashin man ko wutar lantarkin. Sai dai wasu mutanen na zargin sakacin gwamnati a kan lamarin, wanda ya sanya manyan 'yan kasuwa ke saka farashin da suka ga dama a duk lokacin da suka ga dama.
Har ga Allah, babban matsala gwamnati ce za mu ce, saboda ta zuba wa manyan 'yan kasuwa ido, kowa ya yi farashin abin da ya ga dama.
Gaskiya matsaloli sun afku yanzu, kawai dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu abin da muke siyan shinkafa ma a jiya an siya shinkafa 27,000, kwano 1,600. Eto shugabanni ya kamata dai su ji tsoron Allah, shine abin da ya kamata, sabi talaka dai yau in ya samu na gobe ma tunani yake, wani ma in ya fito ba ya samu, haka yake daurewa ya koma, sai dai abin da ya samu je ba iyalansa haƙuri.
Shugabanni za mu ɗora gaskiya alhakin wannan tsadan masarufin kayayyakin abinci. Ta yadda za a magance wannan matsalar guda ɗaya ce, gwamnati tun da namu ya mana karanci a buɗe boda a shishigo mana da kayan mu nema mu saya a nan, shine kayan abinci zai arha.
Eh, gwamnati ce take da wannan haƙi, idan ta warware komai komai zai iya samuwa, ko ba ka bari.
Matsala ta yi yawa.
Eh to, duka dai kowa dai da laifinsa, saboda gaskiya masu nomawar ma da laifinsu, kuma gwamnati ma da laifinta. Amma matsala ɗaya da muka samu shine, kaga yanzu dai mu ɗauki kamar abin da muke sana'a da shi, kamar garin kwaki. Kaga dai da garin kwaki naira 8,500 ne buhu ɗaya, amma yanzu ana ikirarin naira 19,000. Wanda ake sayarwa 4,500 shine yanzu ya koma kusan naira 12,000. Wanda ake sayarwa 5,000 yanzu ya koma shine naira 11,800. To matsala dai mu yi wa kanmu masalaha gaba ɗaya, mu nemi masalaha dai, mu roƙi Allah Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi.
Abin da ke faruwa kasan abin nan da 'yan kasuwa da mu da kowa duk muna da laifi. Don shugaban kasa, abin da za mu ce da laifin shugaban kasa shi kadai ne yana wasu abubuwa ba zai tsawatar ba. A'a, abin da za a kawo ƙarshen lamarin shi ya tayi tsaye, mu ma mu gyara halayenmu, mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu, mu fuskanci Allah, shine zai kawo mafi sauƙi.
Malam Lawal Habib malami ne a kwalejin fasaha ta Kano ɓangaren tsimi da tanadi. Ya bayyana hakan a matsayin hanyar haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Sai dai ba ta haka ya kamata gwamnati ta ɗauka ba. Duba ga cewar mutane za su wahala saboda halin da ake ciki na tsananin talauci.
Ita gwamnati ita ce take juya akalar tattalin arziki. Daga lokacin da gwamnati ta rufe, economy na duniya gaba ɗaya da ya rufe, wato dama ana zaton cewa duk sanda kasuwa ta rufe ba mai sana'a, ba mai sana'antarwa, babu mai motsi, babu komai. Ran da duk aka buɗe kowa abin da ya tara yake kashewa, kuma ba a sana'antar da waɗansu abubuwa ba. In factory ba ta sana'antar da abubuwa, kayanta dole zai tsada saboda za a samu abin da ake kira supply shortage. Saboda haka duk kayayyakin da ake sana'antarwa da wanda ake shigowa da su babu damar su shigo, masana'antu ba kasafai suke ayyuka ba. Kuma yawan masana'antunmu da irin buƙatunmu, yanzu misali in ka duba Kano da muke da miliyoyin mutane, ya zama na cewa waɗansu masana'antun da yawa da ba don gwamnati ta yi ma wani saurari tunani da fargajaji nan da nan an buɗe masana'antu musamman na abinci da sauransu ba, da kusan hauhawar farashin ma sai ta fi haka, saboda babu wanda zai shigo kasuwa a rufe, abin da ake da shi ya ƙare, wanda yake in stock ya ƙare, babu wani new products. Saboda haka duk wannan dama a ƙa'idan aka buɗe aka rufe Tattalin arziki ana buɗe shi, wannan hauhawar farashi dama zai zo. To shi yasa abin da gwamnati ta yi kamata ƙoƙarin ta yi, ta saukar da farashin abubuwa, ta kuma yadda za ta saukar da farashin abubuwa shine ta ba wa 'yan kasuwa manya da matsakaita da ƙanana dama, tun daga kan mai yalo da mai makaneza da mai duk suna da buƙatar ka sakan musu mara, ka buɗaɗa musu, saboda yanzu kowa jarin sai ƙasa, mai babban jari da mai ƙarami.
Ya ƙara da cewa ko da ƙasashen Turai ba su ɗauki irin matakin da ƙasar Najeriya ta ɗauka ba saboda sassautawa al'ummar ƙasar su. Aƙalla mutane shida ne suka rasa ransu sanadin wani hatsarin mota da ya afku a babbar hanyar Jabbi Lamba ta jihar Adamawa. Motoci biyu ƙirar Toyota sun yi taho mu gama har mutane biyar daga cikin mota guda suka rasa ransu nan take. Jami'in hukumar kiyaye afkuwar haɗura mai kula da shiyar arewacin Yola, Kabir Bello, ya ce lamarin ya faru ne bisa gudun wuce sa'a da direban motar ke yi. Ya ce mutum guda ɗaya daga cikin ɗaya motar kuwa ya rasa ransa yayin da direban motar ya ji raunuka a cikinsa. Duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin rabin ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.